Jikan malam, ranan nan wasu Range Rover ya tabbatun wata limousine G-Wagon duka ban magana su. Latest Lamborghini za su gan su, Ferrari, Bentley za su ga ruwan motoci. Kan jikan malam, ranan nan wasu Range Rover ya tabbatun wata limousine G-Wagon duka ban magana su. Latest Lamborghini za su gan su, Ferrari, Bentley za su ga ruwan motoci.
Hello guys, Assalamu alaikum. Ina fata kowa lafiyan shi. Barkamu da Juma'a. To, alhamdulillah, because it's something to be grateful. Da Ramadan ya zagayo, insha Allah nan da kwana 2 za mu fara azumi. Ina ƙara tunatar da mutane da su taimaka ma juna, mu tallafa ma jama'a, mu tallafa ma kanmu, saboda the more you give, the more you get. I strongly believe in that and it has worked. Some people, mutane da yawa suna ganin kamar idan baka da shi ko kai baka da wani kuɗin kirki ba za ka iya sadaka ba. Sadaka baya kaɗan baya yawa. Ko da ruwa ne zaki kulla ko zaka kulla da safe ka sa shi a firiji yayi sanyi, da lokacin shan ruwa ka ɗauka ka ba ma mutum ya sha, ya sa maka albarka. Baka san iya adadin ladan da Allah zai rubuta maka ba. Don Allah kar mu bar neighbors mu da yunwa, kar mu bar wani da muka gani da yunwa, saboda ka wuni baka ci abinci ba, ka zo da daddare ka ci wani tuwo ko kuma ka ba kama da abincin da zaka ci, kuma neighbor ka yana da shi, ba ƙaramin masifa bane a tattare da mu. Mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin taimaka ma al'umman musulmai. I think this is something that everybody knows, but it's always very important for people to be reminded that it is good to help. Helping is the reason why we're on earth. The more you give, the more you get. I will say this over and over again. So please, help with the little and with the much that you have, and Allah will reward you beyond comprehension. For those who feel that it is okay for them to post their sadaqah, I don't think people should come out and tell them that way it is wrong to do it or it is right. You have no right to judge whether the person is doing it in a right way or in a wrong way. There are many people that idan suka yi posting abubuwan da suke yi, wani yana gani ya yi sha'awa, shi ma ya ce bari yana son ya yi something like that. Some people do it saboda riya. Wannan duk tsakaninsu da Allah ne. Kai in ba za ka yi ba, kai shiru. In wani yana yi, ka sa mishi albarka. In ba za ka iya ba, ka rabu da shi. A Ramadan mu iya idonmu, bakinmu da kunninmu. Kar ka ji, kar ka gani, kar ka yi gulma. Gulma na karya azumi. Akwai gulman da zai karya maka azumi, wallahi na gaya muku. I don't know whether it's true, but ni dai na san yi da mutum haramun ne. So dan Allah mu ba mu kanmu peace, mu fita daga rayuwar duniya for one month and worship God. Okay? Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ladan abinda duk muka yi niyan yi da wanda muka yi, wanda ba su kai lokacin nan ba, Allah ya ji kansu. Allah ya sa mu ga ƙarshen Ramadan ɗin ya kuma karɓa duka addu'o'inmu. Amin. Thank you. Bye.
Jiya na tsinci maganar Salisu Cizo Germany inda yake cewa fim ya koma inda jari hujja da sauransu. Gaskiya ya koma jari hujja da sauransu, amma kuma tsofaffin jaruman su ma da matsalar su ma. Za ka ga mutum baya aiki sometimes, har ka yi sha'awa ka kira shi ka taimaka masa akan kashi a cikin fim, sai ya dinga raina abin da ka bashi, yana ganin ai na riga wancan zuwa industry, za ka bata kaza, za ka ba wani kaza kaza, yaushe shigo industry? To ai musulunci ma sabo ne. Da musulunci ya zo kuma sai ya zo ya rushe al'amarin kafirci ɗin nan, ya zo ya haskaka a duniya baki ɗaya, kowa da kowa ya zamanto musuluncin shi ake bi kan har ƙarshen duniya in Allah ya yarda. Sannan kuma akwai wani aiki haka da aka kama kwangilarsa, wani aiki kwanakin baya, na kira Hauwa Waraka na ce za ki min aiki? Hauwa ta ce tana da ba ta aiki da azumi, irin wannan shekarar ne ba ta aiki da azumin watan Ramadan saboda ibada take yi da sauransu. Sai na kira Halima na ce, Halima a ce za ki min aiki? Sai ta ce wallahi tana da cikin schedule ɗin wani.
Daga kuna da wanda ya saba da sai ga manzon Allah.